Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, barkanmu da wannan lokacin, barkanku da sake kasancewa da mu akan wannan tashar ta telebijin Canal 3 Niger. Lokacin gabatar muku da shirin namu na kowane mako, wato shirin Waiwaye Adon Tafiya, da kan yin duba akan muhimman batutuwa da kuma abubuwan da suka wakana a cikin wannan satin mai shirin karewa, da yin fashin baki a kansu tare da bakonmu na kowane mako, cewa da Malam Sumaila Amadu. Malam Sumaila, barka da wani lokaci.
Barka, Zakari.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
To, za mu shiga kai tsaye a cikin shirin, wanda a makon da ya gabata mun tattauna akan ja-in-jan da ke tsakanin hukumar mulkin sojan ƙasar Nijar da kuma gwamnatin ƙasar Faransa, inda wata 2 kenan da wannan juyin mulkin, sojojin da sun buƙaci jakadan ƙasar Faransa ya fice daga Nijar, al'amarin da Élysée ko kuma ce fadar gwamnatin ƙasar Faransa ta bakin shugaban ta da Emmanuel Macron ya ce ba za ta saɓu ba, domin kuwa su waɗannan sojojin ba su da watan hurumin ba su wannan umarnin. Ana nan kuma suka umarci sojojin ƙasar Faransa da ke nan Nijar su ma su fice. Shi ma hakan al'amari ya kasance. Kwatsam sai ga shi a ranar Lahadin da ta gabata cikin dare sai a ga shi shugaban ƙasar na Faransa ya fito ya bayyana cewa jakadan nasu wato Etienne da kuma sojojin za su fice a cikin makonni ko kuma watanni masu zuwa. Ana sa ran dai rukunin ƙarshe na sojojin ƙasar Faransa za su bar Nijar ne a ƙarshen wannan shekarar da muke ciki. Ya kake ganin wannan al'amari da ake ganin tamkar shi shugaban Macron ɗin ya yi amai ya lashe ne?
To, alhamdulillah, muna ma Allah godiya da kuma gidan tele da radio na Canal 3 da kuma al'umma wanda suke kallon mu suna sauraron mu. Wato Macron wata hikima ce ya yi wadda yake ganin in bai yi ta ba zai samu matsala a can Faranshin. Ai in ka duba sauran kwana ɗaya a buɗe session na assemblée.
Majalisar
Majalisa waccan ta Faranshi. Ranar Lahadi ya yi wannan jawabi, ranar Litinin ta shiga cikin zama na nasu wanda suke na 'yan majalisa na Faranshi. Wannan abin ne ya tare tambayoyin da za su ba ya kamata su mishi ne ya gauga ya ba da amsa. Sannan cikin maganganun shi ya yi wata magana wadda take ba da mamaki, kuma babu mamaki haka ɗin zai kasance. Ya ce daga cikin jakadansu zai tafi zuwa ƙarshen wata, ambasadar ɗinsu ya tafi, wannan gaskiya ne. Ya yi maganar za su duba su ga yadda za su yi su tantamana da hukumomi na soji, tsarin yadda sojojinsu za su bar ƙasar nan. To ai ka ga nan wurin in ka duba jiya ai nuna waye bai yarda da wannan hukumomin na soji, ba su ba ne shugabanni. Wancan shugaban ƙasa wanda aka ma juyin mulki Bazoum shi kaɗai ne yake iya ce musu ambasadar ɗin su ya tahi ko kuma su tahi su bar ƙasar nan.
Ba mamaki ko yanzu kila Bazoum ɗin ne zai ce mishi ya tahi, tunda a cikin maganganun shi ya ce sun yi magana da Bazoum.
Sun yi magana da Bazoum a ƙarfe 12 ta rana cewar Bazoum ya ba su damar cewar su tahi. Wannan shi ne ya faɗi. Shi ne ya faɗi, babu hankali a cikin wannan tsarin. Wato duka zancen inda yake yau, abin da ya kamata a nuna ma 'yan ƙasa kuma a jawo hankalin al'umma na ƙasa. Wato Faranshi ta janye ambasadar ɗinta, za ta janye sojojinta daga cikin ƙasanmu. Sojojin nan ba Faranshi za ta kai su ba. Ba kwashe su ba ne za ta yi ta kai su Faranshi. Dole sai ta samu wani lungu a cikin ƙasashenmu na Afirka.
Ta laɓe su.
Ta kai su, ta laɓe su. Tana da su a ƙasar Cote d'Ivoire, tana da su a Chadi. Batta da wurin aje su a Faranshi. Kuma wannan sojoji ne wanda ta tsara don ta cimma wata manufa. Abu ne wanda suke tsara shi da fiye da shekara 30 ne suke tsara abin zuwa gaba. Tukun su mu su bayyana mu shi. Babban abin da za a mai da hankali a kan shi ba tahiyar sojojin Faranshi ba, a'a, ko sun tahi Faranshin za a kalla. Sannan tarihin Faranshin za a sama mutane a cikin kansu na cewar Faranshi tana daga cikin ƙasashe na duniya, in ba ta zo ta ɗaya ba ta zama ta biyu a shirya manaƙisa da shari. Kuma tsarin Faranshi mu ƙasashen da ta rena a yanzu, yadda tattalin arzikinta yake nema ya lalace, yadda kuma al'ummata take nema ta shiga cikin wata matsala, yau abin da take samu a cikin ƙasashen mu da ta rasa su, kwamma mu mu rasa ƙasai. Faranshi tana shirye akan haka.
Sannan abin da za a kalla, Zakari, kuɗaɗenmu horon shi take buga su. Yau in ta ga dama tana iya buga daga miliyar 1 zuwa miliyar 1000 ta zuba su a cikin ƙasashen nan namu, ta nemi waɗanda za su kawo mu cikas a cikin ƙasashenmu. Wannan ma sai an nuna ma jama'a da cewar a'a, koko haro ta ne aka yi. In ka ɗauki tarihin rabuwarsa da Mali, ai ta kwashe sojin daga Mali, amma ai kaga irin ɓanna iri iri iri, tsari iri iri na tada hankalin shugabannin na Mali da take nan tana yi, kuma tana amfani ne har kullum da wasu shugabanni namu na Afirka wanda ya zamanto kamar yaranta ne. Babu yadda za a yi mu kasashenmu na Afirka mu samu kwanciyar hankali in Allah bai sa ba aka samu shugabanni kamar ƙasashen na Cote d'Ivoire. In ba wani shugaba aka samu a Cote d'Ivoire ba wanda yake kishin Afirka, kuma wanda yake da tunani da cewar a in Afirka ta lalace, Cote d'Ivoire ta lalace, in ba a samu masu irin tunanin ba, to har kullum horon shi ba za ta fasa shirya manakisa ba a cikin kasashenmu. Tunda ita yanzu a tsarin ta fito da shi ba, horon shi ba ta yarda ba mu yi wani shugaba wanda zai zamanto a mu muka dora shi, abin da muke so zai yi, tsarin ci gaba zai kawo. A ba sai da wannan ba. Su tunanin su hakullin yanzu tsarin da suka fito da shi, shugaba su za su dora, in zaɓe za a yi, wanda bai ci ba shi ya ci, in hayya musu abin da suke so. To kaga wannan yana daga cikin tsarin ita horon shi wanda yau batta so wannan tsarin ya lalace, mu kuma yau shine muke so mu lalata. To kaga wannan aiki ne wanda yake son a aje hankali, a yi nazari, a tunkari wannan abun, ba cewar a'a shikenan mun kwan mun yi wajen wata 2 ana ta kaɗe-kaɗe, ana ta addu'a da sauransu. Addu'a daidai ne, magana hari babu shi, addu'a Allah ya karɓa. To in an rabu da horon shin ma fa, to ko da ta tahiwa ba tahiya ba ne ta yi, sai in ta rasa yadda za ta yi ta tarwatsa mu ƙasa.
Kenan manufofin Faransa ɗin ne wani tsohon jami'in leƙen asiri na ƙasar Faransa ya bayyana, wanda yake yawo a shafukan sada zumunta, inda ya ce lalle za su tahi kuma za a raba wato hulɗar diplomasiya da ƙasar ta Nijar, amma fa za su shirya maƙarƙashiya ta ƙarƙashin ƙasa don tarwatsa matsaloli harkokin tsaro na ƙasar Nijar.
Eh, wannan haka ne, ko bai faɗi ba wannan haka ne. Ai shine nake kwatanta maka. Yau ita horon shi a ƙasashen da ta rena ma kaf, babu ƙasar da ta ma horon shi biyayya irin Nijar. Babu kuma ƙasar da horon shi ta cuta irin Nijar. Babu kuma ƙasar da horon shi ta maida ta wata jiha. Ita horon shi abinda ta ɗauki Nijar wata jiha ce ta ma, ba ma ƙasa ba ce, a jiha ce ta musamman ta ƙasar horon shi. Yau in muka tsare yau nan takunkumin da sauransu, yau in muka tsare aka samu shugabanni tseyu, muka tsare cewar a'a, ƙasanmu ƙasanmu ce, babu yadda horon shi za ta yi da mu. Wallahi Zakari, horon shi ta shiga uku. Da a ƙasashen da take rena ta rena wake da uranium? A ƙasashen da ta rena gaba ɗayan mu, gaba ɗayan mu suwa suke da uranium? Sannan uranium ɗin namu suwa suka yi cin amfanin shi? Horon shi ce. Yau rishin uranium ɗin namu in ta rasa shi, wato na gaya maka tana iya komawa baya daga cikin gungun rukuni na ƙasashen Turai, saboda amfanin da take da shi ya wuce wani abu wanda take samu a sauran ƙasashe. To shine yau na gaya maka ba ƙaramin aiki ba ne wannan a gabanmu, kuma ba ƙaramin aiki ba ne ja wanda ya kamata kowane ɗan ƙasa ya maido hankalin shi ya sa a kan shi cewar rabuwa da horon shi fa, to sharrin da za ta tsara ya limka wanda take mamu jiya. Kaga dai magana, kaga ai kaga magana ta huto hili. Shi wannan wanda ya wannan magana ya ce a mun kore su sun tahi, amma za su nemi hanyoyin da za su tarwatsa kasai. To ina magana sun zo su kama mu yaƙi da ta'addanci ana. Sun ce sun zo su kama mu yaƙi da ta'addanci. A wannan zancen ne aka yaudare mu, aka kawo su, aka aje su ana. To yanzu yau mun ce su tahi, kuma sun ce bayan sun tahi za su zo su ƙirƙiro yadda za su tarwatsa mu ƙasa. Wanda ya wannan magana a faranshi yana nena yawon shi, na yi imani babu yadda za a kama shi a faranshi. Wannan mun hosu ce suka faɗi, abin da yake ɓoye ne suka faɗi, kuma shine niyyarsu. Yanzu shekaran jiya ba gashi ba za a yi juyin mulki a Burkina Faso. Ai a cikin ɗiyan Burkina Faso ne aka samu waɗansu horanshin ta bi ta kan watara aka zuba musu kuɗaɗe, ana maganar miliyar 25. Miliyar 25 ɗin nan buga ne take ita, ai ba euro ba ne take ba da. Kuɗin da take ba da a yaƙe mu ba da euro ba ne, wancan kuɗin ne da take buga mu su ne take bugawa ta meƙa ma 'yan ta'adda ko kuma ta meƙa ma mutane za su tarwatsa mu ƙasa. To kaga da su da suke buga kuɗi da mu da muke neman su A cikin ƙasar mu kaga ba ɗaya ba ne ba. Kenan kokowa cewar take tsakanin da Allah da Annabi, sai an mata zama nata na kanta, sai an tsara yadda za a yi ko da soji sun tahi, to su wane ne in aka komo aka koma mulkin na farar hula, su wane ne za a zaɓa, su wane ne za su riƙe wannan manuhai na cewar faranshin nan mun taɓa ta ba barci ba za mu yi, dole sai mun ɗauki matakai na cewar ba za ta cimma burinta ba. Dan ba magana ba ce ita yanzu tsakaninmu da faranshi, ba rikici ba na shekara ɗaya ko biyu, sai ta rasa yadda za ta yi da mu tukuna. Yanzu abin da ya kamata mu kalla mu ga ya aka yi ruwan da ta rabu da ita ta zamana lahiya, saboda babu wani abu a ruwan da wanda take samu kamar yadda take samu a cikin ƙasar. Ga ta can a Central Africa an kore ta, ya aka yi ta tafi ta bar Central Africa? Kaga duka wani na daga cikin nazari da za mu yi. Babban matsalar mu yau da faranshi, wannan uranium ɗin da take nema ta rasa shine take ganin in ta rasa shi ta shiga uku. Ko da kaga wannan ta'addancin ta sa su wani Mali, wani Burkina, a duka tsari ne dan ka a ce mu kaɗai ne. Mu ne take hange, mu ne take hari, mu ne take so dole dole sai ta ɗora shugabanni wanda za su mata abin da take so. To shine zaman lahiyar mu. In ko muka ce ba mu yarda da wannan ba, to mu san akan mun ɗauko ma kanmu kokowa wadda take ta gaske, kuma sai mun tsara kanmu mu kanmu 'yan ƙasai, ba zance ba, sai mun tsara kanmu da manufa ta kirki da kuma tunani na cewar ya za mu kauce ma sharin horon shi. Wannan shi kaɗai ne nake ganin in aka samu haka kuma aka samu mutanen da za su riƙe wannan aƙidai, to a shine muke iya tsira, Zakari. Amma ba irin wannan zance ba da ake nan ana yi, kuma ɗan abu ɗan kaɗan yana kawo mu rarrabuwar kawuna da rigingimu. Wannan ba lokacin ba ne, ba lokacin ba ne. In muka yi haka, to ina jin mun mance abin da yake gabanmu, ko mun mance aikin da muka ɗauko, Zakari. To dole wannan abu ne wanda yake son dole sai an samu mazaje sun tsaya wanda da gaske suke ƙasarce suke so, yadda suke so su wargaza mu saboda abin da suke samu. To sai mun yarda mu ma, mun yarda mu ma mu mutu saboda ƙasarmu. Nan ne kaɗai muke iya ceton ƙasar nan, Zakari.
Bari mu dawo cikin nan gida, musamman dai mu leƙa a rikicin siyasa na jam'iyyar da aka wa juyin mulki na ta PNDS Tarayya, inda waɗansu na hango tamkar akwai rarrabuwar kawuna idan aka yi la'akari da yadda magoya bayan ɓangarorin biyu, ɓangarorin shi wato Isu da kuma ɓangaren Bazoum, ke jifar juna da kalaman zargi. Ya kake fassara wannan al'amarin nasu?
To, wannan zance mun riga mun kunno shi, amma kuma su kansu nake ganin ba lokacin su haka ba ne. In ana magana ƙasa, ba a magana farti. In aka ce magana ta komo ta ƙasa, babu magana farti ko maganan mutum. Yaushe ƙasar da aka riƙa tunanin aka ba mu cikin sati ɗaya za a wargaza ta, malamai da maza da mata suke kwana a tsaye ana tunanin za a kama mu hari, kuma a komo ana zancen farti ko kuma ana zancen wani mutum. Nake ganin nan wurin an yi gajeren lissahi, saboda in ma fartin gare ka, ai da ƙasa za ka yi siyasa ko. Sannan ma fartin gare ka ko kuma wani mutum ne kake so dole dole ya zama shugaba ko kuma ya ci gaba da mulki, ai akwai ƙasa zai yi mulki.
Shin hujja ce
masu irin wannan tunanin? Nike ganin akwai kuskure a ciki.
Hujja ce saboda Isu ya hito ya ce bai goyi baya a kawo wa Nijar hari ba, ya sa wa'yansu 'yan jam'iyyar suna zargin sa da cewa yana da hannu cikin juyin mulki?
Eh, wannan juyin mulki akwai dokoki na soji wanda su sojin ya hana su su huto su yi bayanin wannan juyin mulki. Wannan juyin mulki ko Cani bai ba sai an yi shi. Cani ya san da wannan zancen. Wato 26 ga watan jiya ne aka yi juyin mulki ko? To da an kai 28 ga watan jiya ba a yi juyin mulki ba, ina jin hasu Canin da babu su. Shi Cani ya san da wannan zancen. Wato tushen juyin mulki, abin da ya kai wannan juyin mulki, Zakari, matsala ce ta tsakanin kwaran shi da sojoji na ƙasanmu. Zakari, a wani lokaci Modi yana ji yana matsayin shibirta major na soji na ƙasar nan gaba ɗaya. Wato akwai sojoji waɗanda suka tada ma mu da hankali da cewar wannan rigima da ake tsakanin shugabanninmu da na Mali ya kawo musu matsala wurin yaƙi da ta'addancin nan. Sukan ga 'yan ta'adda su zo ga su, In suka taɓa su sai shiga Mali, ba su da uzinin shiga Mali saboda akwai matsala tsakanin shugabanninmu da shugabannin Mali. Da suka matse shi da wannan magana, suka tada mai hankali, a matsayin shi na chef d'état-major, hafsan sojoji na na wancan lokaci, shi ya je tar da Bazoum.
ƙasa
Ya nuna ma Bazoum ga matsalar da ke akwai, sojoji waɗanda suke yaƙi da ta'addanci fa suna neman a san yadda za a yi a samu dama su rinka shiga cikin ƙasar Mali suna bin 'yan ta'addan nan. Shi da kanshi shi Bazoum shi ya nuna ma Modi cewar ya je a matsayin shi na soji, shugabannin soji ne, ba mamaki ya samu Wannan alhurma.
Ya ciyo kansu.
Da maganar kilo 10 ne aka ta yi, 10 kilomètres ne ake so shugabannin Mali su ba da. Shugabannin Mali suka ba Modi kilo 40, cewar sun ba shi dama, sun ba sojojinmu dama su shigo har kilo 40 na Mali bisa kan yaƙi da ta'addanci. Bayan ya zo ya koma, ya zo da takardu da tsarin da aka yi, ya tahi wurin radda zai tahi ya tarda sojojin masu yaƙi da ta'addanci, sai suka yi karo da 'yan ta'adda. Wani 'yan ta'adda har da shi Modin aka bi su. Da aka bi su aka kashe na kashewa, aka kama na kama. Cikin kama an kama 'yan horon shi guda biyu. An kama mutanen horon shi guda biyu a cikin 'yan ta'addai. Wannan 'yan horon shi guda biyu da aka kama su suka kawo wannan shugaban hafsan sojoji, chef d'état-major na horon shi, wannan zawar da ya nan Nijar. Magana wannan so mutanen na horon shi ne da aka kama cikin ta'addanci, shine ya kawo shi. Suka sa pression, suka matsa cewar hal wannan wakilin shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya shi ya busa wannan zancen ne ya zo na wannan kal a gwada su ko a hanyar réseaux sociaux ko a télé, kal a gwada wannan 'yan horanshin da aka kama a cikin ta'addanci. Duka munahuci ne ake a cikin ƙasashen namu. Wannan matsala ita ta kawo aka sa matsatsi, dole Bazoum ya sake su, saboda sun matse sun ta da hankali cewar ya an sake su. Aka sake su. Bayan an sake su kuma su horon shi su suka nuna cewar kar a bar Modi a matsayin shugaban sojoji, aka cire shi. Aka kuma suka nuna cewa kar a bar shi a ƙasar ma, wanda aka maida shi ambasada na wata ƙasa can ƙasashen Larabawa. To ana cikin wannan abu ne sauran soji waɗanda suke ganin a to wani abun akwai matsala, sun yi niyya su ma wannan sojoji su birkitar da wannan mulki. Tchiani ya gano akwai matsala wadda za a yin shi kanshi da shi da wanda suke zancen Bazoum da Isuhun da kowa ba mai huta daga cikinsu. Allah ya ka sauƙi, aka yi wannan, Tchiani ya yi wannan juyin mulki, ba a kashe ko kaza ba. Su sojin suka samu haɗin kai tsakaninsu, suka haɗa kansu, yayin suke tafiya da ƙasai. Duka zance ne wanda su ba sa iya bai, saboda a dokokinsu na soji da tsarinsu na soji akwai abin da ba su iya hutuwa su haɗi. Ka lura? To shine duka mutane suke ta shaci haɗu, kowa yake faɗin abin da ya ga dama. Wato in banda ƙasar mu tana da ƙarfin roƙon Allah, an daɗe ana cewa a samu zaman lahiya, Allah Ubangiji ya kawo mu kwanciyar hankali. Da aka kai 28 ga wata, Tchiani bai wannan juyin mulkin ba na 26 ga watan jiye. To da kurin Allah kaɗai san abin da za a yi. Da yanzu ba zancen Isuhun ba ne ake ko zancen Bazoum, a'a, sai dai zancen ya za a yi ma ƙasar tukwan ta zama ƙasa. To kaji wannan shine duka ummal aba'isa kawo mutane suke kawo ruɗani, kowa yake faɗin abin da yake so. Lalle baka iya hana mutum faɗin abin da yake so mai, amma kafin mutum ya hangi mutum ko parti, to a fara hangen ƙasar tukuna. Wani hali ƙasar nan take ciki yau? Ƙasar nan da su wane ne muke rigima? Muna rigima da mutanen da ba su da imani, mutanen da a shirye suke su watsa mu, kuma a koma ana zancen parti. To kaga wannan wurin tunani ya samu matsala.
Bisa kan wannan turka-turkar ta tsakanin Nijar da Faransa, ranar Talata ne ambasada na shi Faransa ɗin ya bar Nijar. Wansa yake Laraba sai aka ji cewa tsohon ministan harkokin waje Hassoumi Massaoudou an gayyace shi a fadar shugaban ƙasa ta Faransa inda sun gana, duk da yake babu wani cikakken ƙarin bayani akan batutuwan da suka yi, amma a cikin bayanin da aka yi an ce shi wato Macron yana ci gaba da nuna goyon bayansa ga hamɓararren shugaban ƙasar, kuma yana goyon bayan dukkanin matakan da ƙungiyar CEDEAO za ta ɗauka a kan ƙasar ta Nijar.
Yau yanzu Masa'udu me ya rage mishi wanda me ya rage mishi banda wannan? Abu wajen uku ya rasa yanzu. Ya rasa ƙasa, ya rasa partin da yake tamaka, ya rasa iko. To ya ga mutum yana rasa abu a duniya, in ka ga mutum ya rasa abu a duniya ya komo ya hankali ko kuma ya komo ya san abin da yake, ya danganta da imanin shi mana.
Ƙarfin imani ne yake sa mutum ya rasa wani abu ya san Allah ne. Baka ji ba, baka sha ji ba an ce wuta ta tashi mutum, gobara ta tashi, sai mutum ya faɗa cikin shagon ya toye su ya mutu. To ai ya danganta da imanin mutum. Irin shi ne Masa'udu yake. Masa'udu babu wani tsari yau wanda zai iya yi mai mahimmanci, kuma babu wani mutum wanda zai saurara banda wannan ƙasashen na horon shi. Duk da mutum ya tashi nuna cewar a'a, bai dogara da Allah ba, bai san Allah ba, ko kuma bai yarda da lamarin Allah ba, to wani irin tunani ne kai za ka yi ka maido shi bisa hanya? Haka zai yi ta yi har mu ga yadda za ta kasance. Kuma Masa'udu a'a, ya je wurin Macron kai ya je ya zamana a horon shi kai ya zamana. Na gaya maka yanzu babban abin da ya kamata mu sa a kanmu da abin da za mu riƙa jawo hankalin al'ummu da matasanmu da duk wanda ka sani, abin da za mu riƙa nuna mutane, a rigima ta gama mu da wanda ba mutanen kirki ba, rikici ya gama mu da mutanen da ba su da imani. Ya kamata mu tsare mu hudda ya zamanto mu samu haɗin kai, mu daina tunanin wani abu wanda ba wanda in ya wuce ƙasar nan. Duk abin da za mu yi tunani a yanzu, in dai ba ƙasar mu ba Niger, in dai muka koma muna tunanin wani abu daban ko wata manufa daban, to a gaskiya za mu shiga ramin da hutowar mu sai ta Allah. Amma irin su Mas'udu yo ai ba shi ɗaya ba ne, suna da yawa. Wato idan kaga matsala ta samu mutum ya dangana ko kuma ya yarda ya zo ya haƙuri, to ya danganta da imanin shi kuma ya dangana da sanin Allah shi. Shi yanzu Mas'udu a abubuwan da ya rasa, to ya ga dole idan ya daburce yana cewa a ka hari da sauransu, yo in harin yake so ko kuma a'a bala'in yake so, ya zo ma ya ci mu tare da shi. Kana wajen kilo kusan 5,000 da ƙasarka inda aka aihe ka, ka yi karatu kyauta, aka riƙe ka, ba ma a gidansa aka riƙe shi bai karatu. Darajar uwayen wasu ne suka ci suka zama inda suke yau. Duka wannan ya tattara ya mance. Da ya tahi akwai matan shi a nan, akwai kanuwan shi yanzu haka a nan cikin Nijar wanda suke ciki guda, suna nan, ya san suna nan, amma yake fatan bala'i ya samu kasai. To mai irin wannan hankali, mai irin tunanin, ai kaga kula da shi ko kuma mai da hankali bisa abin da yake yi, nike ganin kaman za mu ɓata lokacinmu ne, za mu ɓata lokacinmu. Ko Masa'udu ɗiyan horon shi su tattaro da ɗiyansu da jikokinsu su ba su bindiga da shi su zo su haɗa mu, ko kuma yana yi muna yi har Allah Ubangiji ya ba mu dama mu murje shi. Mu ba shi muke hange ba, tunanin shi muke hange. Wannan horon shi ita ce shari a gare mu da wannan watara din, wannan watara din. Ko da yake ita ƙasar, in ka ɗauka ƙasar Cote d'Ivoire, ai yawancin shugaban da ake samu da su ne ake gamuwa ana ma Afirka shari. Akwai wani shugaban su ai da shi aka gama aka kashe Thomas Sankara. Shugaban ƙasar Cote d'Ivoire wancan wanda ya mutu, da shi aka gama aka kashe Thomas Sankara. To duk wanda zai taso da sunan kishin Afirka ko san Afirka, to duk makalkashiyar da za a yi sai an bi ta Cote d'Ivoire din wannan ake yin ta. Duk wani shari da Faranshi za ta yi a nan cikin ƙasashen mu na Afirka ta Yamma sai ta biyo ta Cote d'Ivoire. To wannan shine ya kamata mu sa ido mu gani wani matakai ne ya kamata mu ɗauka ko tsakanin mu da ita Cote d'Ivoire da ita Faranshin. Sannan shi wannan Houphouët-Boigny, wannan shugaba wannan, da abin da nake so da wannan haɗin gwiwa na Sahel da aka yi, su gaggauta tsarin su ma ganin bayan shi, shi ma tunda ai shi ma Allah ya halicce shi, su gaggauta su hudo tsarin cewar a'a, ko su ko shi, tunda bai so a zamana lahiya. In kuma hallo su Cote d'Ivoire din ba su shiga taitayin su ba, hallo suka sake ɗauko wani shugaban wanda zai kamo matsalar cikin ƙasashen namu na Afirka ta Yamma, to dole ɗaukan mataki a kansu ya zama wajibi. In ba su san ganin mu, to mu ba mu san ganin su. In ba su so mu rayu, to mu ba mu so su rayu. Ka ji irin discours ɗin da ya kamata a rinka yi. Sannan ita wannan gwamnati da aka kafa da su wannan shugabanni su sa a kansu, gwamnati ce ta yaƙi suka kafa, ba gwamnati ba ce ta salim alim ko ta ladabiya. Din da za su shiga cikin ƙasashen duniya, in me ya kai, in wani minister ya tahi, ya zama da niyya biyu. In wurin da zai faɗi magana ne, in akan ƙasanmu ne, ko ma waye huto ya nuna a ƙasanmu ba ƙasa ce bace, to duk abin da ya kamata ya gaya mai, ya gaya a gaban jama'a, kowa yana ji. Tunda in ba da haka nan ba, in aka ce salim alim, salim alim ba ta yi. In haƙuri ne ba a kai annabi ba, sai da yan iska suka sa shi huto riƙa yaƙi. To kenan mu ma yanzu, daga yanzu wannan gwamnati tana jina, wannan gubernaman duka in ta yi, to in kuma ba ta yi ba, muna gaya musu gubernaman ce ta yaƙi, gubernaman ce ta kare mutuncin ƙasa. Duk mutumin da ka sani in ya ce zai gilma gaban mu a yanzu da sunan ƙasar mu, ko kuma zai nuna mu ba mutane ba ne, to ko a gidan shi mu gwada mai ƙarya yake, ba mutum ba ne. Ta nan ne za mu samu sauƙi, tunda lokaci ne ya zo na aiki da lalata da kuma mutanen banza suke so su gangamu, dole sai sun lalata mu ƙasa saboda manufarsu ko gurinsu da kuma ita wannan Faranshin. Wannan shine abin da ya kamata, discours ɗin da ya kamata a sa ma kowane ɗan ƙasa da su ita kanta gwamnatin.
Duk ƙasar da ta tahi ba mun zo bara ba ne, mun zo da sunan ƙasa, shugabanni ne mu, ko ku yarda ko ka ku yarda. In ba ku yarda mun shugabanni ne ko ma wa banda Faranshin, duk wanda ya yarda su ba shugabanni ne ya bar mu ƙasar mu. Kuma duk mutum wanda za su yi hulɗa da shi, su yi hulɗa da shi a matsayin su shugabanni ne na al'umma. To wannan shi kaɗai zai kawo mu sauƙi a cikin wannan al'amari da muke ciki.
Bari mu je ga wani batu kuma da ya taso a 'yan kwanakin nan, shine ban sani ba su 'yan kasuwa halayya ce tasu, duk irin sauƙin da za a yi musu da su ma don sauƙawa talakawa, amma ba su ganin haka. Yanzu zancen da ake ana raɗe raɗin cewa buhun shinkafa na kilo 25 ya kai 16, jika 16 har 17. Duka dai kayayyakin masarufi sai ƙara hauhawa suke. A satin ta ma da ya gabata, shugaban jami'an kwastam ko kuma duwan ya hiddo wata takarda da ya ce an rage kashi 25 cikin 100 na kuɗaɗen da ake karɓa daga su 'yan kasuwar na awon kayayyaki. Amma duk da wannan matakin, ɓangaren 'yan kasuwa babu wani sauyi. An yaba wannan gwamnati, yana da kyau ta zauna tare da 'yan kasuwar a tantance, duk da cewa ta sha zama da su akan wannan zancen, amma kullum abun babu sauyi.
Kilo 25 ma na shinkafa da aka fara shi, shi kan shi cuta ce. Kilo 25 na shinkafa zalunci ne, cuta ce.
Maimakon kilo 50 da aka sani da.
Kilo 50 mun yi zaman siyan shi jika 13, jika 12 da rabi a ƙasar nan.
Har jika 7 an sayi shi.
Kilo 50 na ɗaya kenan. Na biyu, waɗanda suke oda kanan a cikin ƙasar nan suke. Mutane ne su, ba ruwa aka yi suka faɗo ba. Magana ce ake ta kishin ƙasa, magana ce ta imani. Irin wannan tsarin shi yasa Ronald Rawlings ya toye kasuwa su kutum. Ronald Rawlings da ya zo, ai an irin wannan tsarin a Ghana wani lokaci. Mace ɗaya aka ɗaya ma gindi ita ke sai da garogo, in ta rihe babu garogo a Ghana. Da ya musu magana ɗaya, biyu, uku da suka ijiya aka yi kasuwar ya toya kwata-kwata. Zakari, na ce ma san ɗobe a wannan abun. Tahiya ce muke, in mutum bai da imani to a gwada mai rashin imani shi daidai ne. Wani irin zance ne wannan ƙasa muna cikin irin wannan halin, an rihe maganin likita, an cire mu wuta, an ci a kawo hari, kuma wasu 'yan kasuwa su nuna a da wannan abun ne suke so su ƙara dukiyarsu, ko kuma da wannan tsarin ne suke so su yi arziki. Wace irin ƙasa ce wannan muke ciki? Akwai ministan kasuwa ko? Ya sake kira su, suno ne masu oda kaya, an san su, suno ne su dukansu. A kira su a zamnar da su, a ba su dele ga abin da muke so ku yi. Ba maganar sando ba ne, magana ce ta al'umma tare da abin da ake.
Ba a ɗauki su kuma sojan an koma mulkin kama karya?
Ban gane ba, yo na ji, yo kama karya ta wuce wannan abin. Kai kana aje da shi dan an shiga matsala an rihe ƙasarka. Da Mali ta shiga irin wannan abin, akwai ɗan kasuwa ɗaya ɗan usulin ƙasar Mali, ina ganin a Alger ne ko a Murtaniya yake da zama. Abin da ya ciko sai da ya ciko da talam sama da 300, talam da abinci ya kama Mali. Da ya kama Mali ya ce wannan abinci gudunmawa ce ya kawo, kuma har motocin ya ba Mali kyauta. A ina suka samu kuɗin? Haihuwarsu aka ko gona ce? Ba a jikin talaka suka samu kuɗin ba, ba a cikin ƙasar nan ba ne ba. Ko mutum ya koma wata ƙasa ya kaso shi. Amma mu nan kasuwa an kace babu raguwa to kama ba a raga ma. Ka yi zancen an rage musu kashi 25 na duwan. To an rage musu kashi 25 na duwan kuma sun ƙara kuɗin abin da suke saidawa. Me suke ni a nan? Ko kuma a'a su ma harin ne za su kama irin da Sidawo ta kamu. Ko kuma su ma tsarin su ne da su da horon shi bakin sa ɗaya. Abin da za mu kalla kenan. Bakin su guda da horon shi su ma? Ko a'a bakin su guda da su a tara su ma watsa mu ƙasan ne suke so su yi. Me suke so a nan wurin? Dole su ma a yi zama da su na ƙarshe. 'Yan kasuwa ku zo ku zamna. Mun rage muku duwan kashi 25, haka ne? Kun ƙara kuɗin kanan so ɗaya, kun ƙara so biyu, kun ƙara so uku, me kuke so? Daga nan kasa tashi sai sun haɗu menene matsala, me suke so su yi. Ɗauki wannan ƙarin da aka mu na gazuwar. Wannan bisosin wanda suka ƙara kuɗin bis jika 2.5, 300, ƙarya suke, man da suke sha daga station suke zuwa suna ɗauko shi. Duk suna da gidan mai, gidan mai su masu bisu ɗin. Ai can suke zuwa Soraz, man da suke ɗauko a Soraz shine suke zubawa a station ɗinsu. Bisosin nasu a station ɗinsu suke shan man. Amma suka ƙara mu kuɗin mota muke biya. Ƙasar duba ta zo wurin da fa wato tafiya ce za a yi nan ruwa nan haki, nan haki nan ruwa. Idan wuta aka zuba ruwa ta ƙi mutuwa to a sa hakin. Tunda wasu mutanen kamar in aka ba kiwon mutum 10 sai ka yi makami 10, wani sai ka sa mai adda, wani sai da bindiga. In aka tattara ma dabobi 100 da sanda guda sai ka kora su. Nan ne aka zo wato gyaran ƙasa ake so a yi. Ba iya bin mu iya gyara ƙasa sai mun gyara halayenmu. Bin mu iya cimma gurinmu sai mun yarda da cewa a'a, ƙasar nan fa tana son rangwame, tana son adalci. In ya zama da babu adalci a cikin mu ko kuma an baro su suna gwada rashin adalci, yau an yi ba yi ba kenan.
Da wanne za mu yi rikici? Za mu yi da horon shi ko a rikici da 'yan kasuwar da su ma ba su da imani? Wani irin zance ne wannan?
Na gode, Malam Sumaila. Masu kallonmu da sauraro, nan muka zo ƙarshen shirin namu na ranar yau, wanda shirin kan zo muku a duk ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 11 dare. Maimacinsa kuma ranakun Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 5:30 na yamma. A madadin ɗaukacin abokan aikin namu da suka dafa muka gabatar da shirin da kuma bakonmu na kowane mako ca da Malam Sumaila Amadu, ni ana ɓangare nake muku fatan alheri, mu kasance lafiya.